Wato a yau kuma muna so mu fara magana ne akan physics. Last class mun yi magana akan chemistry, yau kuma muna so mu fara da physics. Wato physics is the study of the properties of matter. Wato shi physics wani study da ake yi ne, wato karatu da ake yi ko bincike da ake yi akan properties na matter. Wanda na faɗa muku meye matter da kuma properties na matter a lokacin da muka yi magana akan chemistry. Matter mun ce duk wani abu da yake da nauyi kuma yake cin waje, to shine matter. Properties nashi kuma mun ce akwai solid, akwai liquid, akwai gas. So waɗannan properties na matter ɗin, shi physics yana karantan su ne a yadda suke canjawa zuwa energy, wato shine as it rotates to energy. Waɗannan properties ɗin da shi solid ɗin da liquid ɗin da gas ɗin, yanda suke canjawa su koma energy shine abun da physics yake karanta. Menene energy? Energy shine ability ko kuma capacity to do work. Wato capacity, wani dama da za a samu domin a yi aiki. So wannan dai a taƙaice duk za mu yi bayani akan su energy ɗin da su work ɗin da koma me duka a gaba. So waɗannan su ne branches na physics, wato mechanics, waves, optics, thermodynamics, electricity/electromagnetism, sound, nuclear/radiation, astronomy/space science. Dukka waɗannan za mu yi bayani a kansu in Allah ya so ya yarda a nan gaba. So kar dai ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan ku yi sharing videos namu, sannan ku yi following duka sauran platforms namu, TikTok da Facebook da Instagram duka.